Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, Kano State, Nigeria. Zan yi amfani da wannan dama wajen mika saƙon shawara ta ga ministan sadarwar ƙasar Najeriya, Malam Isa Pantami. Da fari ya yi namijin ƙoƙari wajen samar da wannan manhaja mai ɗauke da cikakkiyar shaidar zaman mutum ɗan Najeriya. Kowa ya sani hakan zai kawo cikakken tsaro a wannan ƙasa. Na duba wannan manhaja na ga yadda take, hakika an bata cikakken security musamman ga jami'an tsaro. Akwai mutane da dama a wannan ƙasa da suka yi rijistar shaidar ɗan ƙasa, amma yanzu wasu da dama daga cikinsu ba sa amfani da namban wayan da suka yi rijista. Wannan manhaja na ga ta ba da zaɓi guda biyu. Bayan kun sauke ta daga kan Play Store, za ku shigar da lambobinku na NIN. Za su kawo maka lamban wayan da ka yi rijista da ita, su tambaye ka har yanzu kana amfani da wannan namba. Idan ita ce layin da yake kai, shi kenan zai wuce, kayi linking NIN da lamban waya. Idan kuma lambar da kake amfani da ita yanzu ba da ita kai rijista ba, za su ce maka ka je ofis mafi kusa da kai kai updating, wato a sauke tsohuwar lambar da yanzu baka amfani da ita, a sanya sabuwar lambar da yanzu kake amfani da ita. Malam, shawara ta anan shine, maimakon a ce a je ofis mutane kuma za su taru da yawa akan layin update bayan suna da NIN number, akwai bayaninsu akan manhaja, akwai hotunansu akan manhaja, akwai thumbprint ɗinsu. A ware wuri akan manhaja a tambayi mutum cewa za ka sabunta lambar ka ko za ka bar wannan. Idan mutum ya ce zai sabunta, a bar shi ya sa lambarsa, a tura masa da saƙon sirri cikin wayarsa, ya sanya wa manhaja cikin sauƙi ya yi updating a inda yake. Domin mutane da yawa da suka yi rijista a baya yanzu sun canza layi, idan sai mutum ya je ofis gaskiya akwai layi. Wannan ita ce shawara ta zuwa ga ministan sadarwar Najeriya, Malam Isa Pantami. Allah ya taimaki malam, ya ba wa malam ƙwarin gwiwa ci gaba da gudanar da wannan aiki. Na gode.